Danna mana alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora. Ku kuma yaɗa wannan tasha tamu ga 'yan uwa da abokan arzikinku. A yau muna ɗauke da tatsuniyar Kura da Kaza. Ga ta nan, ga ta nan ku. Kura da kaza ne dai a koyaushe sukan je cin kasuwa tare. Ana nan, ana nan, wata rana sai kura ta kama akuya ta ɗaure, ta ce, "Bari in na ci kasuwa zan zo in kama abata." Bayan kura ta tafi, sai akuya ta fara neman taimako. Duk wanda ta kira ya kwance ta sai ya ce, "Cap, yaya kura ce za ta ɗaure ki mu kuma mu kwance ki? Wane mu a garin nan?" Haka akuya ta yi ta furwa, ta yi ta furwa, amma kowa ya ƙi. Can sai ga kaza ta iso, sai akuya ta ce, "Baiwar Allah, ki taimaka ki kwance ni kafin kura ta cinye ni." Kaza cikin tausayawa ta ce, "To wane mugu ne ya yi miki wannan wulaƙanci? Bari na kwance ki." Nan take sai kaza ta kwance ta, daga nan kuma ta wuce kasuwa. Ko da ta je kasuwa sai ta sawo ruwa da kayan ciki. Da kura ta zo bata ga akuya ba, ta tambayi mutanen da ke wajen ta ce, "Don Allah ko kun ga wanda ya kwance akuyar da na ɗaure a nan?" Sai mutane suka sanar da ita cewa, ai kaza ce ta kwance ta. Kura ta girgiza kai. Da kura ta ji haka sai ta ce, "Lallai yau za a yi wadda za a yi. Manyan dawa ma sun kasa kwance ta sai wannan fitsararriyar kazar mara gashi? Bari ai ta zo za ta same ni." Haka nan kura ta tsaya jiran kaza. Can sai ga kaza ta zo. Kura ta dube ta ta ce, "Ke ce kika kwance mini abinci na?" Kaza ta ce, "I, ni ce na kwance ta." Kura ta ce, "Me kike gadara da shi?" Kaza ta ce, "Ba wani abu ba ne, ba ni da ƙarfi." Kura ta ce, "Ƙarfi?" Kaza ta ce, "I, ƙarfi." Sai suka fara kokawa. Suna yi, suna yi, sai a kai kaza ƙasa a watsar. Sai suka fara kokawa. Suna cikin kokawa sai kaza ta watsa ruwan da ta siyo a jikin kura ta ce, "Ba ga irin ta ba, tun ba mu yi nisa ba har kin yi zufa?" Kura ta ce, "Ki bari kawai." Nan suka ci gaba da faɗa. Kaza ta sake shan matar idon kura ta zuba mata kayan cikin da ta siyo. Ta ce, "Tsaya tukunna, gashi nan tun ba a je ko ina ba har hanjinki ya fito waje." Da kura ta duba ta gani sai ta kama gudu. Da kura ta duba ta gani sai ta kama gudu. Idan ta tsaya da niyyar ta huta ta sake leƙawa ta ga hanji, sai ta ƙara gudu. A haka ta dinga gudu har ta galabaita. Ƙarshe ta faɗi ta mutu, ƙurunƙus ɗan kan ɓera. Abubuwan da tatsuniyar take koyarwa: Kwaɗayi mabuɗin wahala, na Allah baya ƙarewa, komai dabarar ka da akwai wanda ya fi ka, kowa ya ci ladan kuturu ya yi masa aski, duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Kada ku manta, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗora, ku kuma yaɗa wannan tasha tamu ga 'yan uwa da abokan arzikinku.